المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
الحبيب المصطفى أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير المرسلين،
يا من إله الكون قد أوحى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shirin mai taken Ni da Iyalina, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka, tashar Wisal Hausa TV. A yau ma kamar kullum muna tare da bakon shirin namu da muka saba gayyatarsa a wannan shiri na Ni da Iyalina, wato Dr. Nur Abdullahi, wanda ya saba zuwa wannan fili namu na Ni da Iyalina domin gabatar da bayanai masu muhimmanci waɗanda za su taimaka mana wajen aikin tarbiyya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana a wuyanmu. Waɗanda suka bibi wannan shiri tun daga farko, idan ba su manta ba, sun san cewa mun yi bayanai akan wato waɗansu shimfiɗu, ko in ce mun ɗauko bayanai akan waɗansu shimfiɗu guda 12 waɗanda ya kamata a ce duk wanda zai yi aikin tarbiyya ya yi ƙoƙari ya san su ko ya san waɗansu masu kama da su. Malam ya fara mana waɗannan shimfiɗu guda 10, inda ya mana bayanin shimfiɗa ta farko da ta yi mana bayanin a musulunce idan aka ce tarbiyyar musulunci mai ake nufi. Mun yi gamsassun bayanai akan wannan, sannan muka gangaro muka yi bayani akan hukuncin gina yaro akan tarbiyya ta musulunci, meye matsayin wannan a cikin wani addini namu na musulunci. Bayanai sun gabata akan wannan, sannan muka gangaro zuwa shimfiɗa ta uku wadda muke amsa tambayar da wani zai ce, to a ina zan je in samu bayanai dalla-dalla da ƙa'idoji dalla-dalla na tarbiyyar musulunci? Malam ya gaya mana akwai tushe-tushe da ya kamata mutum ya koma gare su domin neman ainihin wato bayanai akan tarbiyyar musulunci, inda ya fara mana da babban tushe wanda yake tare da mu a kullum, shine littafin Allah Maɗaukakin Sarki mai girma, wato Alkur'ani. Malam ya mana bayanai akan Alkur'ani, ya nuna mana nau'i nau'i na ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin koya mana yadda ya kamata mu yi tarbiyya. Sannan ya mana bayani akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya kawo mana misalai da labarai da hadisai da dama waɗanda jigajigai ne a turbar aikin tarbiyya. Sannan muka gangaro tare da malam zuwa kan sauran maɓuɓɓuga ko sauran tushe-tushe waɗanda ya kamata a ce musulmi ya koma gare su don neman ingantacciyar tarbiyya. Ku kasance tare da mu a yau tare da malam don jin ƙarashin waɗannan littafai ko waɗannan tushe-tushe waɗanda ya kamata a ce mun koma gare su don neman tarbiyya. Amma kafin nan zan yi wa malam barka da shigowa wannan fili. Allah gata malam, barka da zuwa.
To, barkanka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu a ko'ina faɗin duniya, na mana lale maraba da sake saduwa a wannan shiri naku mai albarka, shirin Ni da Iyalina.
To Allah shiga ta mala, a zagayen da ya gabata, kamar yadda na gaya wa masu kalma da saurare, ka mana bayanai akan wato ainihin cewa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ce daga cikin manyan tushe, balma ita ce tushe na biyu a cikin tushe tushe da ke mana bayani waɗanda ya kamata a ce musulmi ya kuma ya ɗauki tarbiyya. To yanzu a wannan karan ina jin inda kai mana alkawarin cewa za mu yi matashiya shine ce akwai sauran wato maɓuɓɓuga da dama waɗanda suka rage wanda za ka mana bayani akan su, cewa su ma tushe ne na tarbiyya, sannan kuma ta yaya musulmi wanda yake da sha'awar ya koyi tarbiyya zai amfana da waɗannan wato tushe domin ya koyi ilimin tarbiyya ci. To algata malam, bismillah.
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ina fatan dai dukkanin iyali sun hallara. Dama dai shine sharaɗin mu na kallon wannan shirin.
Na'am.
Cewa iyali gaba ɗaya su haɗu su kalli wannan shirin tare.
Na'am.
In kuma Allah ya sa lokacin da ake gabatar da wannan shiri ɗaya baya nan ko wasu ba sa nan, ta yadda ba su iya zama a kalla tare da su ba, to ana iya rikodin ajiye masa, ko kuma in ya dawo a gaya masa me aka yi.
Na'am. Ma'ana dai shine fatan mu a ce duka kowa yana nan.
Shine fatan mu, fata yawa, eh.
Eh, dan kamar ce sharadi, kila wani ma bai da iyali ai sai ce to tunda kun ce sharadi kenan ni bar kashi TV na ba sai na kalla ba.
A to ai
To amma na san malam kana nufin ai ko wanda ma bai da iyali zai iya kalla dan ya gina kansa a nan gaba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, amma dai inda iyalin muna fatan a ce gaba ki ɗaya su hallara dan abin zai fi fa'ida sosai in Allah ya yarda.
Eh. Eh, haka ne, gaskiya ne.
To Allah saka da alheri malam.
Yawwa, da'iman
Na'am.
mu a musulunci A masadar tashri'ul Islami, wato ginshiƙan da ake gina gaba ɗaya shari'ar musulunci a kai da kuma hukunce-hukuncenta, alkitabu wa sunna su ne tushe, kamar yadda muka bayani a tarbiyyar nan.
Na'am. Na'am. Tushe na farko. Na'am.
To amma alkitabu wa sunna suna kawo wato bayanai ne dunkulallu da ƙa'idoji waɗanda suke su kuma sai a ɗauke su sai a faɗaɗa bayani a kansu.
Na'am.
Yawa, da haka raguwar waɗannan wato inda suke maɓuɓɓuga ce ta tarbiyya da za mu faɗa yanzu, kamar suna sharhi ne da ƙarin bayani da ƙarin misalai da dama na abin da a wato Alƙur'ani da suna ɗin suka yi bayani.
Na'am.
Kuma abu na farko kenan. Abu na biyu shine su alkitabu wa sunna, ƙur'ani da hadisi, su ne ma'auni na abin da aka faɗa a nan daidai ne ko ba daidai ba ne ba, domin su ne kaɗai a tuwasan da suke babu kuskure a cikinsu.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai dai a fahimci kuskure, ya zama na wani ya yi wa abin mummuna fahimta ya fahimci kuskure, amma su a karan kansu babu kuskure a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Matuƙar dai a Alƙur'ani mun riga mun san shi, a hadisi duk hadisin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai dai a fahimce shi yadda ya kamata a aiwatar da shi. Zancen ka yi maganar ya inganta ko bai inganta ko kuskure ba, to wannan an riga an tsallake wannan, matuƙar da ya inganta.
Gaskiya ne.
To a mun yi magana akan ayoyi.
Na'am.
To da'iman kuma su ayoyi suna tafiya da littattafan da suke bayanin ayoyin, su ne littattafan tafsiri.
Tafsiri, eh.
Yawa, to wannan shine kamar ginshiƙi na ɗaya a waɗanda suke 'yan rakiya na waɗancan.
Na'am.
Kamar mun raba ginshiƙan kashi biyu ne.
Na'am.
Akwai ginshiƙai na tushe na asali, shine Alƙur'ani da hadisi, su ne ma'auni.
Na asali. Wanda su ne ma'auni.
Akwai kuma masu take musu baya wanda suke 'yan rakiya ne, su ne waɗannan da zan faɗa, su suke ƙara bayani.
Wanda suke ƙara bayani akan wannan na asalin.
Yawa, to haka akwai littattafan tafsiri.
Na'am.
Littattafan tafsirin nan suna daɗa fito mana da bayanan da muke buƙata wato ainihin game da wannan abin da muke magana akai na tarbiyya.
Eh. Gaskiya ne.
Na san duk wanda yake bin shirin nan namu, cikin sauƙin aka tambaye shi wa'anne ayoyi ne muke sa ran idan mun duba tafsirinsu za mu ga irin wa'annan ƙarin bayanai, cikin sauƙi zai iya ba da amsa.
Eh. Eh. Eh.
Ko wa'annan ayoyi ya kamata a faɗa?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, za mu iya cewa kamar irin misalin da ka bayar ka ce rukunai ne.
Yawa, rukunan wa'annan ayoyin, ayoyin 'ya'ya da iyayensu, ayoyin labaran 'ya'ya, ayoyin sifofin 'ya'ya, ayoyin da suke magana akan cewa 'ya'ya kyauta ne, fitina ne.
Eh, akwai rukunan. Eh. Yawwa.
To wa'annan ayoyin to sai a dudduba kuma tafsirinsu.
Ya na'am. Da kyau.
Akwai littattafan tafsiri da suke za a duba za a samu fa'ida mai tarin yawa.
Tun dama ba za mu fahimci ayoyin da kyau ba sai an karanta tafsirinsa daga malamai waɗanda suke ƙwararru akan tafsiri.
Yawwa, eh, yawwa. To amma littattafan tafsirin suna da yawa, suna da yawa.
Na'am. Na'am.
Don haka ni a shawarata a tafsir Taysir Karimur Rahman na Sheikh Abdulrahman Sa'adi, wannan tafsirin ana karantar da shi da azumi daga baya-bayan nan, maimakon Jalalaini kaɗai ana wasu suna karantar da shi, kuma yana nan baje-baje a ko'ina.
Eh. Aiwa. Eh. Da kyau.
To wannan tafsirin yana daga cikin tafsirin da ya fi kowanne fito da irin waɗannan ma'anonin.
To, masha Allah.
In ka duba aya sai ka je sai ka duba tafsirin ta game da wannan.
Kuma ga shi da sauƙi, ba shi da tsawaita bayanai yadda mutum ba zai iya fahimtar
Ba shi da sauƙi, ba shi da wahala. Gaskiya ne. In dai mutum yana fahimtar Larabci, to yana daga cikin wato fa'ida na wannan tafsiri da abin da ya bambanta da shi da ragowar littattafan tafsiri, sai kai shafuka baka ga wani abin da baka gane ba.
larabci.
Sai dai watakila wata kalma za ka duba, kalma mai sauƙi, baya shiga cikin harkoki na li'irabi, harkoki a'a, kawai zai ƙoƙari ya fito maka da ainihin ma'anar, wato free falo ka fahimce ta.
Ma'ana kalmomi masu sauƙi Da kyau, kuma tun daga shi ba nisa ne tsakaninmu da shi ba, yaran nasu yana kusa da irin wanda ake amfani da shi ne yanzu.
Yawwa, eh, ƙwarai kuwa. Yawwa. To wannan tafsirin ina ba da shawara cewa wanda duk zai iya karanta, in ya karanta ayoyi sai ya karanta wannan tafsirin.
To. Da kyau.
Wanda kuma ba zai iya ba, kamar da muke ta faɗa, ga tafsiran malamai nan, kuma ga littattafan Hausa nan na wanda aka fassara tafsiri Ƙur'ani zuwa Hausa.
Aka fassara Ƙur'ani da su. Na'am.
Yawwa, to kaga wannan ma tunda mun faɗi kusan misalai da ƙa'idojin yadda mutum shi da kansa zai gaggano wa'annan fa'idojin, to wannan ma za su share masa faki.
Gaskiya ne.
To amma dai kamar wannan tafsirin kuma da tafsir Ibn Kathir, shi ma tafsir Qur'an al-Azim, shi ma wannan zai taimaka sosai a wannan ɓangaren.
To, shi ma yana kula da ɓangaren tarbiyya ɗin.
Yana kula da ɓangare, amma dai ba kamar tafsirin Sa'adi ba gaskiya.
To, eh.
Domin ma akwai rubuce-rubuce da aka yi na kundin digiri na biyu da na uku akan wato yadda shi littafin tafsirin Sa'adi yake ba da kulawa ta musamman akan tarbiyya.
To. Akan tarbiyya. To masha Allah.
To gaskiya ana
Na yanzu kamar ma an ba masu kallo da sauran misali kenan bayyananne da mutum zai ce to ai littafin tafsiri da yawa, wani misali za ku bani wanda eh.
Eh, misali ne. Eh, to tafsirin Sa'adi, Tafsirul Karimur Rahman, kuma mujalladi ɗaya ne.
Shi ne ma zan ce mai sauƙin siya ne ma kuma shi.
Mujalladi ɗaya ne kuma ana samun sa a ko'ina a Najeriya, da inda aka je kasuwa 'yan littattafai aka tambaya, ba ɓoyen littafi ba ne ba.
Da kyau. Mm. Da kyau.
Eh, insha Allah ta'ala.
Na kamar yanzu yadda a wani zama da muka yi kake ba da shawara ga masu karantarwa su kula da wannan ɓangaren. Kaga yanzu kamar ɗaliban ilimi da suke karantar da tafsiri an ba su shawara kenan.
Yauwa, zai taimaka musu, zai sa su akan hanya ƙwarai kuwa.
Zai taimaka musu cewa yawwa, eh, cewa ya zama yana daga cikin littafin da su dogara da shi wajen fahimtar abubuwan tarbiyya.
Wajen fito da waɗannan bayanan ba ƙwarai kuwa. Wani lokacin za ga ya ce aya kaza, wannan aya tana koya mana abu kaza, ɗaya, biyu, uku, huɗu, kuma duk zaka gani da an faɗi guda huɗu zuwa biyar, kai da kanka Allah zai buɗe maka ga ka iya fito da ƙari akan waɗannan ɗin.
Eh. Kuma malam da kai maganar tarjama, ka ce ko da tarjama ta Hausa ce da aka yi.
Mm. Mm.
Da gaskiya nakan ga mutanenmu da dama ba sa ƙoƙarin kula da karanta tafsiri na tarjama saboda ko ba sa fahimtar ayoyin daga wannan tarjaman ne. Amma akwai wani bawan Allah da na zauna da shi da na ga yana kula da tarjamar Qur'ani da Turanci, bai iya Larabci ba, amma yana da tarjamar Qur'ani da Turanci da yake yawan karantawa.
Mm. Mm.
To wannan karanta tana fito masa da as'ila, tambayoyi.
Mm. Mm. Mm.
Zai karanta din, zai ga da ya buƙaci sanin wata ma'aluma kamar akan tarbiyya din, zai je nemi ayoyin da suke dan magana akan tarbiyya din ya karanta, zai ga bai samu abin da yake so ba, zai dan fahimci wani abu sai kuma ya fara tambaya.
Mm.
To ka kowanne ai ba ƙaramin taimako ba ne cewa tafsirin, yawwa, tafsirin ya buɗe mai ƙofar tambaya.
Mm. Eh, ƙwarai kuwa, aƙalla ma'anar ta fito ba. Mm. Eh, ƙwarai kuwa.
Dan wani ko tambaya ma bai san me zai tambaya ba, amma in ya dan karanta wani abu kaɗan bai gane da kyau ba, to kaga zai buɗe mai ƙofar tambaya.
Mhm. Yawwa.
Na yanzu ya kamata masu kallon mu da ba sa jin Larabci kenan ko wani tarjuma su karanta, daga nan sai su gane me suke buƙata.
Mm. Su karanta, aƙalla sun san ma'anar ayar. In an faɗa sun san abin da ake nufi.
Yawwa, yawwa.
To zancen kuma fahimtar darussan da suke ƙarƙashinta wannan kuma yau da gobe da tambayar insha Allah da za su fito.
Ƙarin bayanai da waye sai su nemi bayani a gurin. Da kyau, to madalla.
Kuma wani abun sha'awa ma shine a Ida'atul Qur'an Karim ta Saudiya, akwai wani malami da ya ɗau lokaci mai tsawo yana karanta tafsirin Sa'adi ɗin.
Eh. Na'am. Eh. Mm. Mm. To.
Yanzu an karance shi daga farkonsa har ƙarshensa a audio, a sauti.
To masha Allah. A sauti, to masha Allah. Eh.
Yauwa, akwai shi available a internet da mutum ya yi ɗan sacin haka tafsirin Sa'adi zai same shi, kawai zai iya sauke shi ya sa a waya ko a flash kenan, kawai sai ya riƙa ji, kaga duk ya rage masa aiki.
Mm. Mm. Sauƙi shi ko a flash ya ji a mota, ko a waya ko a mota. Gaskiya ne.
Eh, insha Allah.
Ma'ana irin da yayi abin zamani da suke ce alkitabul maqru, ma'ana littafi karantacce.
Mm, karantaccen littafi ba.
In ba za ka iya samun lokaci ka ɗau littafin karanta da murya ba, to an karanta littafai da yawa sai ka ɗauka ka riƙa saurara.
Mm. Yawwa.
To shi ma masa wani hidima wato.
Yawwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To masha Allah.
To wannan yana daga cikin littattafan tafsirin da za a bayar.
To ya kyau malam.
Kuma duk lokacin da aka samu bayani na kamar Ibn Qayyim al-Jawziya game da ayoyi irin waɗannan, to zaka ga ya fito da abubuwa da dama irin wannan.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda shi ba shi da tafsiri a dunƙule guri guda, to amma shi ma yana fito da abubuwa irin waɗannan idan har an yi sa'a an samu tafsirinsa game da wannan ayar.
Mm.
Akwai at-tafsir al-Qayyim na Ibn al-Qayyim, amma wannan har haɗa shi aka ba shi ya zauna ya rubuta ba.
To na gane. Mm. Eh, daga littafansa aka ɗebo.
An dudduba littafansa ne aka haɗa, to wannan ma zai taimaka, zai buɗe ƙofa sosai ta ƙara fahimtar wato ainihin abubuwan.
Eh. Mm. Jayyid. Mm. Eh.
Yawwa.
To malam, yanzu kamar yadda nake yawan tambaya a baya yadda kai mana na Qur'ani da na hadisi, to su ma littafan tafsirin, duk da ban san dai ko za ka sake faɗo wasu misalai ba, amma akwai wani littafi kuma da ya zauna shi kuma ya tattaro irin waɗannan ayoyin da tafsiran malamai iya na tarbiyya ɗin ya haɗa su a guri guda yadda zai wa masu kallo da sauraro sauƙin komawa.
Gaskiya ni zan iya cewa babu a iya sani na.
To. Mm.
A iya sani na lokacin da na so na fara wannan darasin shekaru da suka fice, na yi ta ƙoƙarin na samu littafin da kawai zan ɗauka na zauna na karantar da shi.
Eh. Tunda kaga akwai wanda suka haɗa ayatul ahkam, akwai wanda suka aya na aqida na amma shi na tarbiyya baka samu wani.
Saboda damuwa ta da wannan ɓangaren. Ayatul ahkam, ayatul nisa da shauransu. To gaskiya iya sani na babu.
Mm.
Da haka nan ma kawai tunda na duba ban samu ba, sai ni nake ɗan harhaɗawa, nake ɗan harhaɗawa, nake fitarwa, kuma nake rubuta ma'anonin ayoyin da ta hanyar bahasi haka.
Mm. Kake haɗa haka. Mm. Jayyid. To masha Allah.
Wala Allah insha Allah in muka samu dama Allah ya taimake muka kammala, zai yi amfani ƙwarai ga ɗaliban ilimi insha Allah.
Eh, a haɗa shi. Eh. To Allah ya taimaka wani abu mai amfani ya fito ga jama'a.
Amin, amin.
To ban sani ba ko akwai wani tafsirin banda shi Taysir Karim Rahman da Malaki sai ƙara bayani a kansa.
To wa'annan dai su ne muhimmai da nake gani.
Mm.
Akwai tafsirul Qasimi shi ma.
Na'am.
Tafsirul Qasimi.
Mm.
Wato kamar ƙa'ida a nan ita ce, akwai malaman da su wannan ɓangaren abin da ya shafi harkar iyali da tarbiyya tana damun su. Su kan suna yawan magana da su.
Yawwa da. To.
To inda za su yi bayani akan aya, to za ka ga sun ɗan wato fito da wasu darussa irin waɗannan.
Fito da wasu abubuwa masu fa'ida. Mm.
Yawwa, to kamar tafsirul Qasimi ma zai taimaka a nan.
Mm.
Akwai tafsir Ibn Uthaymin rahimahullah wa rahmatullahi alaihim jami'an, shi ma ba shi da tafsiri tararre guda ɗaya.
Mm. Mm.
Amma idan irin waɗannan ayoyin sun zo, Yakan ba su kula dan tattauna a kansu.
Yana ba su kulawa ta musamman. Masha Allah.
Eh, to wannan shine.
To malam, mai kallo da saurare misali kila zai so ya ji su waɗannan littattafai na tafsirai da waɗanda ka ba da misalin da wanda baka bayar ba, wani fa'ida ce ta musamman zai samu game da tarbiyya in yi ayoyin da suka yi magana akan tarbiyya ya samu tafsirinsa a cikin wannan, wani fa'ida ce ta musamman da ke ganin lalle za a samu a cikin waɗannan littattafan?
To Eh, fa'ida ita ce ai sharhi, afwan, na manta wani littafin tafsirin shi ma yana kawo abubuwa irin waɗannan.
Eh.
Aljami'u li ahkamil Qur'an na al-Qurtubi.
To na'am, na Qurtubi, eh.
Yawa, shi ma yana kawowa sosai ma kuwa. Fa'idar da zai samu a nan ita ce ai ya karanta ayar a dunkule ko labari ne a dunkule aka faɗe shi.
Na'am. Eh.
To su wa'annan malaman sukan faɗi cikakkiyar isar daki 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 daki, kuma da yawan suna tabbatar da ingancinta ko rashin ingancinta. Kaga ya samu ƙarin bayani wanda watakila in aya kawai zai duba ba zai samu wannan ƙarin bayanin ba.
Eh. Na gane.
Sannan kuma abu na biyu, suna kawo misalai da ƙa'idoji.
Yawwa. Eh.
Yawwa, ina tuna kamar wannan Imam al-Qurtubi lokacin da ya kawo kisar Annabi Nuhu da ɗansa, ya kawo irin wannan matsalar da ta faru.
Eh. Na'am.
To kaga ai ya kawo kisar kuma Imamu Malik da ɗansa.
Da kyau. Eh.
Ya ce wannan wato kamar tasliya ce, kamar rarrashi ne ga duk wanda Allah ya jarrabe shi da yaran da ba a kan hanyar da yake so su kasance ba.
To da kyau.
Yawa, ya ce kuma wasu daga cikin malamai ma sun samu irin wannan ibtila'in, sai kawo labarin Imam Malik. Imam Malik yana da ya Fatima, malama ce, ta haddace Muwatta ma.
To.
Fil haƙiƙa ma idan ana karanta Muwatta ita tana zaune a bakin ƙofa, idan an yi kuskure sai ta ƙwanƙwasa haka, sai ta ƙwanƙwasa, da ya ji ta an ƙwanƙwasa ya san an yi kuskure, tunda shi ba buɗewa yake ba, su ne suke karanta, ita fa ba ka duba take ba, sai ya ce sake karantawa.
To. To ta san yi kuskure.
Ana cikin wannan karatun sai ɗaya daga cikin 'ya'yansa sai ya tsargo da majalisin karatun da ya shigo cikin mutane da shahu a hannu da sakadale da haka dai shiga ta 'yan duniya.
To ya keto cikin mutane. Ɗansa ne kuma?
Ɗansa ne na cikinsa, kamar da wani Qurtubi ya faɗa, kuma Shajaratun Nur Zakiya, duk masu tarjuma sun faɗi labaran wannan ɗan nasa. To idan ya shigo sai Imamu Malik ya ajiyar zuciya ya ce inna mimma yuthliju sadri anna hadha shay la yurath. Yace daga cikin abin da yake wato kwantar min da hankali yake sa nake jin sanyi a raina cewa wannan harkar tamu ba a gado.
Faranta mu. Ta ilimi.
Eh, sai ke cewa al-ilmu ilmullahi, al-adab al-ilmu ilmu al-adabu al-khairu khairullahi la khaira al-aba'i wal ummahat wal adabu adabullahi la adab al-aba'i wal ummahat.
Na'am.
Cewa shi alkhairi alkhairin Allah shine alkhairi, ba alkhairin iyaye da maza da mata ba.
Kakan.
Kuma ladabtarwa da tarbiyyantarwa ta Allah ce, ba wai ta iyaye da 'ya'ya ba. Ma'ana idan ka iya bakin ƙoƙarinka kuma sai ka nemi taimakon Allah, kuma idan baka samu sakamakon da kake so baka san dai kai kayi aikinka. Sai ya ce hadha ibni wa hadhihi binti, haka yake cewa, yake gaya wa mahalarta din, ya ce kun ga wannan ɗana ne, wannan kuma 'yata ce, ga yadda yake.
Gaskiya ne. Masha Allah. Kuma kowanne ga yanda Allah ya da shi. Kuma dai ni na iya ƙoƙari na kowa ya sani.
Yawwa, to ka gani, to kaga irin waɗannan da sai su kawo, kaga a kissan ne sai su kawo su misalai.
Gaskiya ne. So kissa ta zo ne a cikin ɗaya daga cikin eh.
Haka nan misali sahibu Shu'aib, a wannan wanda yake Annabi Musa ya aurar da ɗaya daga cikin, ya aura masa ɗaya daga cikin 'ya'yansa.
Ya ga Annabi Musa.
To ka gani misali ina tuna Ibn al-Arabi a cikin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, Ahkamul Qur'an kai afwan, Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ma kaga da ya zo nan sai yake bayani yake cewa iyayen da suke sun san me suke yi, sun san ciwon 'ya'yansu, sun san martaba 'ya'yansu, to su ne suke zuwa su nemo musu mazaje na gari.
Na'am. To kamar yadda ta zo a kisan Shu'aib.
Kamar yadda zuwa kissa, su suke nema musu mazaje na gari.
Kaga wannan fa'ida ce kila in mutum ba tafsiri karanta ba lalle kwakwalwar shi ta kawo wannan ba.
Sai yawwa, to sai ya ba da misali ma, sai ya ba da misalai, ya ba da misalai daga cikin magabata da kuma sahabbai.
Yawwa.
Ya ce kaga Umar bin Khattab ya nemi Abubakar Siddiq ya auri yasa radiyallahu anhuma, kuma sannan wato ya kawo dai wasu misalai.
Annabi
Amma dai kaga da ya ce da ya nemi ya auri yarsa bai aura ba saboda shi ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana zai aure ta Hafsa, kaga shi ya nema ya aura.
Eh.
Ya kawo dai misalai wanda kaga karanta wannan kisoshin za su taimaka maka wajen daɗa fito da abin.
Fahimta.
Yawwa, ina tuna kuma a wannan At-Tahir bin Ashur a cikin tafsirin At-Tahrir wa Tanwir, yana da abubuwa masu ban sha'awa wajen fito da ma'anoni irin wannan.
At-tahrir. Gaskiya ne shi ma yana faɗaɗa bayanai sosai.
Yawwa, yawwa, musamman wajen istinbadi da ya zo wajen wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna.
To.
Qala inni ja'iluka lin-nasi imama.
Mm. Qala min zurriyyati.
Sai ya ce
Mm.
wannan ya nuna cewa amma aikin da Annabi Ismail yake yi bai kai wanda Annabi Ibrahim yake yi ba.
Mm.
Cewa wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalmatin fa atammahunna, afwan, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il.
Mm.
Yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'ilu.
Mm.
Ai a larabci idan aka ce wa idh yarfa'u Ibrahim wa Isma'ilu alqawa'id min albayt, ai babu wani bambanci.
Mm.
Yace to me yasa aka gabatar da fa'il Ibrahim, wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti, kuma ya ce wa Isma'ilu?
Mm. Mm. A gabatar da ma. Eh.
Sai ya ce saboda aikin da Annabi Isma'il yake bai kai na Annabi Ibrahim yawa ba.
Da haka Annabi Ibrahim shine asali aikin, sai aka ɗan jingina shi.
Eh, to kenan kaga fa'idar da za mu amfana ita a nan shine, ita ce lokacin da kake so yaron kai tarayya da kai a cikin wani alkhairi, kada ka ce ai zai bata maka lokaci, ai ba zai yi da yawa ba.
Mm.
Misali za ku wanki tare, kai za ka iya wanke riga 10 a minti 30, shi kuma zai iya wanke riga 2 misali.
Mm. Eh. Mhm.
Kada ka ce to ai zai bata maka lokaci, dan haka nan ba za ka bata lokacin ka saurare shi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Haka nan idan ko shara ne ko wani aiki na alheri dai wanda za ka yi tarayya da shi, ko irin ginin ma, sai ka ja shi ku yi tare.
Mm. Ka ja shi tare da kai. Sannan kuma ta ɗaya gefen karkace to kuma bar ka bar masa aikin duka.
Yawwa, ka yi yawwa.
Kai ma ka yi ƙila ka fi shi ma yi ɗin sai ya koya a gurinka.
To ka gani wajen fassara wannan ayoyin suke fito da wannan.
Aka fito da wani ma'ana.
Sannan kuma wataƙila misali na ƙarshe da zan bayar saboda lokaci,
Gaskiya ne. Mm.
Abdurrahman al-Halimi.
Na'am.
Wayannan malam shi Abdurrahman al-Halimi, ba ban san littafi na san tafsiri ba, amma dai shine mai Shu'abul Iman, wanda shine al-Imam al-Baihaqi kuma ya samar da isnadi na littafin.
Mm. Eh. Mm.
Shi da asali babu isnadi.
Eh. Shu'abul Iman. Mm.
To kaga sai ya kawo wannan ayar cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum.
Na'am. Mhm.
Da yake bayani a cikin ɗaya daga cikin shu'ab ɗin ko na 60 da nawa ne wajen yayi magana akan tarbiyya, sai ya ce wannan ya nuna ya kamata iyaye da auliya'ul aitam, wato masu kula da marayu, su koya wa 'ya'yansu sana'a su iya kafin su balaga.
Na'am. Mm. Mm. Da kyau.
Kaga yanzu ana magana akan a ba maraya kuɗinsa, shi kuma ya ce ya kamata a koya masa sana'a kafin ya balaga, wanda dama mun faɗi cewa ita tarbiyyar nan ta taɓa ko'ina na ɓangaren mutane.
Eh. Mm.
Kaga yanzu nan ba maganar Qur'ani aka yi ba, ba maganar sallah aka yi ba ko azumi, zancen ya koyi sana'a kuma kafin ya balaga.
Eh. Amma sai istinbaɗinta daga cikin ayar marayu.
Ehe, sai ya ce saboda ai Allah ya yi wabtalul yatama, ku jarraba su.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce kuma ba a jarrabawa sai an yi koyarwa, kuma sai ma an gane yadda za a iya cin jarrabawa.
Sai an yi koyarwa. Mm. Gaskiya ne.
Shi ne ce fa in anastum wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, kamar ku koyar da su ne su fahimta su gane, sannan ku yi musu jarrabawa.
Mm.
Idan kun ga su fa in anastum minhum rushdan, sun ci jarrabawa, kun ga sun fahimci mallakin hankalin kansu, ku ɗau kuɗin su ku ba su.
To sannan ne sai ku wasu. Masha Allah. Mm.
Kaga wannan to ai abu ne mai kyau wanda muna yawan jan hankali cewa daga cikin abin da ya sa yara suke gama jami'a su ce su ba su yi sana'a ba, su a nemo musu aiki na gwamnati ko kuma a yi ta fama da su in sun gama sakandare, saboda taujihin wannan ayar da ta bayar da yawa ba mu amfani da shi, a koya wa yaro sana'a ya iya kafin ya balaga.
Mm. Mm. Ba aiki da shi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda a lokacin yana yaro komai ya ɗauke shi wasa, abin sha'awa.
Mm.
Amma daga lokacin da ya girma ya balaga, ya zama saurayi, watakila ma yana da budurwa, watakila yana da abokai 'yan ƙarya abokansa, da haka nan zai ji nauyin a ce shi ne kamar shi yake sana'a iri kaza iri kaza iri kaza, na haka bai tsaya koya ba.
Mm. Gaskiya ne, kuma ka sangarta shi, ka saba masa da zaman banza, sai dai a bashi kuɗi je kashe.
Yawwa, eh, yawwa.
Mm.
To amma idan ka ga kwatin daga wancan lokacin, kaga shi kenan zai rinka ma alfahari da ita ne.
Ka shagaltar da shi, dama baka bar shi ya zama sangartacce ba, ya shagaltu kuma.
Yawwa, duk yaron da ya koyi sana'a kafin ya balaga za ga baya daina wannan sana'a.
Mm. A sosai, wani a fili ne sosai.
Amma idan bayan ya balaga ne kawai dan ba yadda zai yi, Allah Allah ma yake samu wani abu daban ya watsi da ita.
Kuma irin wannan ne da iyayen sun mutu, in mutum bai koya masa tun suna da rai yana yaro ba, suna mutuwa shikenan sai ga su sun lalata dukiyar, kan ka je ko ina sai a manta da cewa ubansu ma da mai wadata ne.
Yawwa.
Haka in malami ne shi ma bai koya ɗansa karantarwa ba, daga ya mutu shikenan yaron sai ya watsar da aikin karantarwa.
Yawwa. To muhimmi dai kaga fa'ida wa'annan littafan tafsirin kenan.
Gaskiya ne.
Za su ɗauko maka aya sai su maka bayanin ta, su tafsirin ta, kuma su fito maka da wasu abubuwa da watakila ba lallai hankalinka ya kai gare su ba.
Mm. To masha Allah.
To wannan kuma in ma littafan tafsiri da suke sun bayanin ayoyin gaba ɗaya, ko kuma malamai da aka san su da fice irin wannan, irin waɗanda na faɗa, irin su Ibn Rajab, irin su Ibn Qayyim ɗin, su Qasimi da shauransu.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To in za su yi bayanin aya irin waɗannan ayoyin, Kuma suna da irin wannan bayanan a cikin da daga cikin littattafansu, to gaskiya zai yi amfani.
Mhm. Na fahimta, gaskiya ne.
Yawa mutum zai iya ɗaukan wasu daga cikin littattafan sai duba faharis na ayat. Akwai firisa da ake na ayat, to sai ka gani a cikin ayan da muka yi bayani ko yawan da suke da alaka da wannan, to idan sun ɗan yi wata magana, idan mutum ya koma zai samu bayani mai ma'ana.
Ai, eh. Wanda suke magana kan suke da alaƙa da tarbiyya. To masha Allah, dama malam ne wannan tambayar ne saboda da yawa daga cikin mutanen mu yawanci sun fi son kawai su ga abu a ce wani an tattara shi kawai na abu kaza ne, sai ma hankalinsa ma ba zai kai cewa ai zai iya samun irin waɗannan manya-manyan fa'idojin a cikin littafin tafsiri wanda suke da alaƙa da wannan fannin ba. Da an yi maganar littafin tarbiyya kawai zai fara neman littafin da tun daga unwanin su na tarbiyya ne.
Ya zai gane ba.
Amma ba makin wannan bayanin da kai zai gane cewa kila ma a waɗannan littafin tafsirin zai samu abubuwan da ba zai samu a waɗancan littafin ba. Gaskiya ne, tunda su ne mataki na biyu in muka tsallako daga Qur'ani da hadisi, to tushe na biyu da su kansu masu ƙananan littafai suke komawa don nemo fa'ida da su haɗa littafan su, su ma waɗannan littafan ne na tafsiri.
Gaskiya ne.
To mala ya kyau, to daga
Wannan dai bayanin ya fi shafar malamai masu karantarwa wanda su za su iya karanta su kawo ɗalibansu bayanai.
yawwa, eh,
Na haka malaman tafsir, malaman da suke karanta a majalisai da malaman makarantu da makamantansu, to yana da kyau kuma waɗanda suke yin tafsiri musamman irin na azumi ɗin nan, yana da kyau a daidai irin gaɓoɓi na waɗannan ayoyin sai su ɗan yi muraja'a wasu daga cikin irin wannan littattafan don su ƙara fitowa da mutane bayanin da zai yi musu magani insha Allah ta'ala.
gaskiya ne, gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne. Ya kyau. Su ma kuma waɗanda ba malaman ba, su ma ta wani gefen guda, ni har kullum na san mutanen mu su gane cewa duk waɗannan ilimukan fa akwai su dama a cikin littafin musulunci.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Don wani tsammani zai duk waɗannan bayanan babu su sai a littafin turawa, sai a littafin yan boko, sai a littafin waɗanda ba su da alaƙa da musulunci. To amma akalla ko shi bai karanta ya gani ba, in ya san fa duk akwai waɗannan bayanan, shine dai bai iya karanta ba. So kaga dai balagatul hujja, akwai hujja, ya san shine dai bai karanta ba, amma musulunci ya riga ya wani bayanan.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, laifinsa ne. Gaskiya ne.
To mallam Allah saka alkhairi. Sai ga gaba ta gaba ta tushe na gaba daga ƙarƙashin wannan tushen da kamar bayani, amma za mu ji wannan tushen wanne ne shi bayan mun ji hutu rabin lokaci.
Na.
Masu kallo da sauraro, kasance tare da mu bayan mun dawo hutu rabin lokaci don ci gaba da jin wannan shirin.